Assalamu alaikum ‘'yan uwa da abokan arziki, barkanku da warhaka, barkanku da wannan lokaci. So kamar yadda dai kuka sani, muna nan iya ƙoƙarinmu muna kawo hanyoyin da za a na samun kuɗi a online. So yau ma na zo muku ne da wannan application ɗin yadda za ka na amfani da katukanka irin su GT, su Access, su Stanbic da Fidelity, duka a nan za ka yi amfani da su kamar yadda kake gani. So dai yadda ake ƙirƙirar wannan application ɗin dai gashi nan a nan zan fara muku bayani. So farko ana son mutum ya sa email nashi, in ya sa email sai ya sa password ko, kamar yadda kuka gani na sa nawa. So yanzu zan san danna sign up bayan na danna agree to terms and condition ko. So idan na danna sign up, to za a tura min abun nan email. Yauwa, za a tura min email in je in yi confirming kamar yadda kuka gani. Yanzu na shigo cikin email ɗina, zan yi confirming. Idan na danna verifying, to shikenan, wannan abun nan verification ɗin ya tabbata kenan ko. So kamar yadda kuke gani dai gashi nan yanzu suka ce min email ɗina an yi verifying. So yanzu a nan zan danna ne in sa email ɗina sai in sa password. Yau kamar yadda kuka gani na sa, sannan na samu na shiga. So wannan dai a cikin Chrome nake wannan aikin. So yanzu zan danno cikin account. In na danna account sai in ci gaba da sauran ayyuka. So yanzu dai na danna account kamar yadda kuke gani ko. So yanzu kamar yadda kuke gani, so kafin na fara aiki da wannan dole sai na haɗa shi da Google Authenticator ko. So idan za ka sa Google Authenticator, wannan ɗigo ukun ne mutum zai danna ko. So idan mutum ya danna wannan ɗigo ukun, shikenan. So kamar yadda kuke gani, wannan ɗigo uku mutum zai danna. So bari in danna su sai in shiga cikin profile ɗina. So idan na shiga cikin profile zan samu in yi linking na Authenticator ko. So kamar yadda kuke, kafin a je wannan wajen sai na sa number waya na, na yi verifying nashi kenan ko. So yanzu zan danna wannan wuri da aka rubuta plus ɗin nan, da aka sa alaman plus. So idan na danna wannan alaman plus ɗin, shi zai bani dama in yi verifying na phone number na kenan ko, kamar yadda kuke gani. So idan har aka bi wannan hanyar, to za a san yadda ake ƙirƙiran shi wannan application, shi wai Fluid app ko. So a nan yanzu zan sa number wayata, zan canja wannan gurin zuwa Najeriya kamar yadda kuka gani. Na sa number waya, yanzu an turo min OTP, zan sa OTP ko. So yanzu na copy OTP shine zan sa kamar yadda kuke gani. So OTP dole sai na sa shi ɗaya bayan ɗaya ko. So kamar yadda kuka gani yanzu phone number is verified ko. So yanzu zan ci gaba da maganan Google Authenticator. Kun san dai yadda ake haɗa Google Authenticator, a Play Store yake ko. Sai mutum ya gangaro nan ƙasa. To kamar yadda kuke gani gashi nan, wannan shine Google Authenticator ɗin setup ko. Yau wannan shine Google Authenticator ɗin, mutum sai ya danna setup sai ya ci gaba ko. To kamar yadda kuke gani, wannan shine Authenticator na. Number da aka bani kenan. Yanzu zan je in shiga cikin Authenticator sai in saka shi ko. Kamar yadda kuke gani. So yanzu na shigo cikin Authenticator na ne, shi kuma ba zai bar mutum ya samu ya yi screen recording ba ko. So amma dai yanzu haka zan shirya shi. Yanzu na sa shi, na karɓo OTP wurin. Yanzu ina ɗora su ko, kamar yadda kuke gani. So yanzu kun gani na sa number daidai kenan, Authenticator na is correct kamar yadda kuke gani ko. So yanzu zan ci gaba da creation ɗin account ɗina ko. Yauwa, kamar yadda kuke gani. So yanzu dai account ɗina ya buɗu ko. Abun da ya rage shine maganan sa kuɗi. Kun gane? Yauwa, maganan sa kuɗi ne kawai yanzu ya rage. So sa kuɗi kuma mutum sai ya tafi Trust Wallet. A nan mutum zai copy address ɗin da yake wannan wurin. Mutum zai danna sama kan Chrome ɗin nan, wurin da aka nuna share ɗin nan. Idan mutum ya danna kan share, a nan ne sai ya wuce ya je Trust Wallet sai ya yi pasting nashi ko. So bari mu je ku gani. Kun ga yanzu na yi copy ɗin shi kenan. So yanzu zan wuce cikin Trust Wallet. Kamar yadda kuke gani yanzu ga ni a cikin Trust Wallet, amma kafin nan sai na buɗe wannan abun da ake cewa Arbitrum Network ko. Kamar yadda kuke gani, Arbitrum Network. Okay. So yanzu zan yi searching nashi, zan rubuta Arbitrum.
Domin Arbitrum ɗin shine network ɗin da su Fluid application suke aiki da shi, platform ɗin kenan. Kamar yadda kuke gani, to sai mutum ya buɗe shi. So idan mutum ya buɗe shi, sai ya tafi browser Trust Wallet. So abin da ya sa muka taho Trust Wallet shine muna so mu yi deposit. Idan muka yi deposit, sai mu yi converting. To daga in mun yi converting a Trust Wallet, za mu je MetaMask sai mu yi swapping kamar yadda kuke gani ko. Yauwa, to yanzu zan danna cikin nan the apps ɗin nan, browser nan kenan ko. Ok, so kamar yadda kuke gani, zan danna shi in shiga. So yanzu ya yi loading, sai na sa details ɗina. Yanzu zan sa email da password ɗina kenan da na yi creating a Chrome ko. Yanzu ina cikin Trust Wallet ne. So idan mutum ya sa, kun gani na yi login successful. To daga login mutum zai danna saman nan ya canja network ɗin. Kamar yadda kuka ga yanzu na yi kenan, mutum zai canja network saman nan daga Ethereum zuwa Arbitrum ko. So yanzu zan sa email ɗina sai in yi login in shiga cikin application ɗin. Idan har akwai abin da mutum bai fahimta ba, akwai Telegram link a ƙasan nan, mutum ya taho Telegram za mu yi tattauna ko. So kamar yadda kuka gani yanzu dai gashi nan na shigo cikin wallet ɗina. Na shigo cikin wallet ɗina. Yanzu zan yi setting da ya kamata kenan ko. So kamar yadda kuke gani yanzu na danna account, na zo gurin account. So a Trust Wallet a nan ne ake yin topping. So yanzu na danna top up, an kawo ni nan, zan sa $20 domin katin da nake aiki da shi $20 ne. So akwai wasu katuttukan da suke aiki ma, idan kun zo za mu yi bayani duka. So kamar yadda kuke gani nan, yanzu zan sa $20 sai in ci gaba da transaction ɗina ko. Yanzu nan zan sa $20 kamar yadda kuke gani. So yanzu zan danna top up. Ok, zan je in continue. So kamar yadda kuke gani yanzu zan zaɓi debit master. Yauwa, Mastercard ɗinmu debit ne, shi za a zaɓa, wannan na ƙasa na ƙarshen. Kamar yadda kuke gani. Yauwa, wannan shi za a zaɓa. Yauwa, to a nan ne mutum zai sa details na katinsa kenan, da card number, expiry date da CVV. Sai kuma mutum ya sa to sunan da yake kan katinsa ko. Sai danna pay securely. Daga nan za a yi processing na payments ɗin ko. Ok, so kamar yadda kuke gani nan kenan. So yanzu dai na yi payment ɗina. Kamar yadda kuke gani. Na yi payment, so yanzu payment ɗina ya hau. So dama abin da ya kawo mu nan kenan, mu samu muyi payments ko. So yanzu saura muyi converting ne, a video na gaba zan yi bayani ko. So mu haɗu a video na gaba, zan nuna muku yadda ake withdrawing, yadda ake converting, yadda ake swapping duka. Na gode sosai, ni ne naku Arewa Crypto.